Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, sunana Nafisat Garba Funtuwa, founder ta Tech Solution Funtuwa. Insha Allahu za mu ci gaba da darasinmu akan UI UX design. A yau abin da za mu tattauna a kai shine design thinking process. A matsayinka na designer, dole ka san wannan abun saboda shine lamba ta fara aikin design. Menene design thinking process? Wata hanya ce da ake bi domin fahimtar matsalolin mutane da kuma jin kokensu. Daga nan ne ake fara sanin me ya kamata a yi. A matsayinka na wanda za ka yi designing na application ko kuma za ka yi website, za ka fara dubawa in application ne, wane iri ne, ɓangaren e-commerce ne ko kuma ɓangaren education ne ko kuma ɓangaren food delivery app ne ko kuma dai traveling app ne ko kuma ma wane iri ne. So wane irin koke mutane suke da shi a wannan ɓangaren? Za a fara, akwai hanyoyi guda biyar da ake bi na gudanar da wa'innan abubuwan. Empathize na farko, za ka fara fahimta da ji na koke da ra'ayoyin mutane akan irin applications ɗin da suka yi amfani da su a baya da irin matsalolin da suke samu. Daga nan akwai define, shi ne za ka zo kai tunani, ka fahimci matsalar su, ka fahimci kokensu, sai ka bayyanar da matsalar a fili. Define, za ka yi defining na matsalar. Matsalan ga abin da aka ce suna fuskantar kaza, suna fuskantar kaza, suna fuskantar kaza. Then ideate na uku, sai ka zo ka haɗa ra'ayoyin da ka samu na mutane, sai ka fidda musu mafita. Idan ka fidda musu mafita, suna fuskantar kaza, suna fuskantar kaza, so ga mafita da na samu. Saboda as a designer, you are a problem solver. Kai mutum ne wanda kake samar da solution, kake samar da mafita akan matsalolin da mutane ke fuskanta wurin yin amfani da wasu product ko services da suke online. Daga nan za ka yi prototyping. Menene prototyping? Za ka yi zane na matsala na mafitar da ka samar, za ka zazzana mafitan nan da ka samu, ka fara ƙera abubuwan da ka samar na mafita. Sai kuma na ƙarshe, testing. Daga nan sai ka ba mutane, sai su fara testing wannan mafitar da ka samar musu, shin ya yi ko bai yi ba. Idan ya yi, su baka review, idan bai yi ba, su baka inda yake da matsala a cikin wannan mafitar da ka samar, sai ka ƙara komawa square one ka samar musu da solution. Wannan shi ne darasinmu na yau. Idan ka amfana da wani abu a yau, ka je ka danna min follow, ka yi subscribing a wannan YouTube channel nawa, sannan kuma ka yi following ɗina a wannan Facebook ɗin nawa kafin ka samu wani darasi na gaba. Kamar yadda na ce, insha Allahu a cikin abubuwan da zan dinga gabatarwa za ku dinga samun darussa akan abin da suka shafi UI UX design da kuma abubuwan da suka shafi prompt engineering da kuma AI awareness. Me AI awareness? Za ku dinga samun abubuwan da suka shafi applications na AI da me ke tafiya, amma hanyoyin da ake ƙirƙirar AI, domin ku san su, ku san menene alkhairinsu, menene amfaninsu a gare ku, wa'inne matsaloli ne suke tattare da shi, abubuwan da za ku samu. Sannan kuma a maganan UI UX design da nake yi, shi ma za ku san abubuwan da ya kamata a matsayinku da kuka zaɓi wannan hanya, me ya kamata ku sani, ya ake bi in ka samu client. Mun faro daga farko, za ku iya bi bidiyoyina na baya ku san me muka tattauna a kai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sai mun haɗu a bidiyo na gaba insha Allah.